Abubuwan duk da ya riga ya fito yake bayani akan yana yin su ne akan gaskiya, ko kuma ba ku fahimce shi ba, musamman masu ɗaukar shi da cewa shi jahili ne. Ai sarkin waƙar ƙasar Hausa ya wuce a kira shi jahili. Duk wanda yake da ilimin addinin Musulunci ya wuce a kira shi jahili. Kar ku manta, Davido kafiri ne ƙedari. Ya kamata duk abin da mutane za su yi, ku duba cewar wannan ɗan uwanku ne daga arewa kuma musulmi. Sannan kuma abu na biyu, duk abin da Davido zai ba wai zai yi ne dan yana kishin arewa ba, a'a, yana yi ne dan kankin kansa saboda manufarsa ta siyasa. Shi fa kawunsa, ko in ce kanin ubansa, yana wata jam'iyya ne a takara, to komai zai iya faɗa. Lokacin da ake kashe mana iyaye, ake kashe mana 'ya'ya, ake kashe mana ƙanne, mutane da dama a arewacin Najeriya, Davido bai taɓa fitowa ya ce komai ba, uffa sau ɗaya bai taɓa yin magana ba, kuma yana sane da shi tunda a Najeriya yake. Amma yanzu sai amfani da wannan damar saboda zai je ƙasar America, ya je tafi da wannan riga, sai ya ɗora akan cewa dama ita America kullum ƙudurinta ta zo ta yaƙi ƙasar Najeriya, kuma Najeriya ma musamman arewa musulmai. Sun sha kawo harin haka, Allah bai ba su nasara ba. To yanzu me zai ba shi da me damarsa ko kuma me kudurinsa bare ya je ya bayyana wannan abin? Wannan dalilin ta sa shi kuma mai girma shugaban ƙasar mawaka Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayanin aka haka, sai kuma mutane suke cewa wai a ai kaza kaza, ai jahilci ne. Wallahi ya wuce ku kira shi jahili, dan ba shi ba jahili ba ne, saboda ko duk mutumin da ya iya karanta Alkur'ani mai girma to ya wuce jahili. Tunda yanzu su arnan da suke babu wanda zai fito ya ce maka zai iya karanta Alkur'ani. Sannan magana da kuke yi, kun san muke bani mamakin arewa, in dai aka ce mutum bai iya turanci ba to jahili ne. Shi kuma turanci a kwararo ma ɗaukan shi kake yi, saboda me yasa? Da kayi karatu da ba kai karatu ba, wallahi zaka iya turanci. Ga sano zai iya, zaka ga yana maka speech, zaka yi tunanin cewa ya shiga aji, ko ɗaya bai shiga ba. Karatun Alkurani kuma ya wuce haka, ko ka je islamiyya ko ka je makaranta allo. Haba yan uwana, kada wai wani abu na ƙudurin abu ya ce zai sa har ku nuna ƙiyayya ga ɗan uwanku musulmi. Wallahi bai kamata ba. Sannan abu na ƙarshe nake so in gaya muku, ni ina ɗaya daga cikin wanda aka je da ni Abuja. Na san abin zai baku mamaki ko? To da ni aka ci.
Watan an zo lokacin da Allah yake bayyana mana munafukan ƙasarmu, kuma munafukan arewa, munafukan addinin musulunci, azzalumai makwaɗaita masu goyon bayan zalunci. Don haka muna kira gare ku, muna jan hankalinku da kuma gargaɗi na ƙarshe. Ya ku bani Abu Jahal, ya ku tim ɗin Abu Jahalin, kun san kanku waɗanda muke magana da ku, makwaɗaita waɗanda kuka zaɓi maslahar biyan buƙatar ku bisa ga ta al'umma. Ku sani cewa babu wata koɗaɗɗiyar tsohuwar ballagaza ko wani jahilin da zai sake fitowa ya saka mana baki cikin abin da ya shafi damuwar talakawa, don ba ita ce damuwar ku ba. Kada ku sake ku sake fitowa don ku gaya mana wani abin da shi ne kuke ganin gaskiya ne a wurinku saboda mafitar ku. Domin ko yanzu Allah ya rabe mana aya da tsakuwa, mun gane su waye kafiran fili, su waye na ɓoye. Saboda tsabar zalunci wai kuke ɗaukan matsalar siyasa kuna jingina ta da addini. Wai wannan da muke ƙiyayya da shi ɗan arewa ne, shi musulmi ne ɗan uwanmu, shi kuma wancan ɗan ƙetare ne, arne ne. To ai gara wanda kuke kira da arne ɗin a matsayinsa na Kirista wanda ya ji tsoron Allah, yake taimako, yake da zuciya da kuma kishin nasa, da kafirin musulmin da ya kafirce mu Ubangiji. Domin Allah ya ce wa malam ya hukum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Allah ne da kansa ya kafirta ku a matsayin ku na munafukai da ayoyin Ubangiji suka tabbata a kanku. Allah ya ce dukkanin wani wanda yake aiki da abin da ba shine hukunci daga gare mu ba, hakika kafiri ne kuma azzalumi ne. Kun tabbata ku ne kafirai kuma ku ne azzalumai. Babu abin da ya haɗa alaƙar addini da kuma siyasar ku da kuke jinginawa. Dama in kuna son ku cuci bayan Allah, ku kware su, ku zalunce su, to za ku zo musu da fuskar addini. Wai shi wannan musulmi ne, dan haka me yasa za mu ƙi shi? Musulmi ne dan uwanmu dan arewa, shi kuma wancan dan ƙetare ne. Babu ruwanmu. In ana maganar kishin ƙasa, ba a musuluncin ka za mu bi ba, dan musuluncin ka kai zai amfana. In ba jahili ba ne a wurin ku, mu jahili ne a wurin mu, domin yayi aikin jahilci. Kuma karatun Allahnsa ko gardantakansa ko kolantakansa shi ta yi wa amfani ba mu ba, dan yayi amfani da talent ɗinsa ne don biyan buƙatarsa. Tun da ake kashe bayan Allah shekara da shekaru, ba ku taɓa fitowa kuka tsaya tsayin daka kuka jajirce ba, sai tallan mulkin zalunci. Tun daga mulkin nan ya fara har zuwa yanzu, a daidai wannan lokaci ne aka samu wasu 'yan ƙwarya-ƙwarya suka iya fitowa suka nuna irin Sadiq Sani Sadiq suna goyon bayan talakawa, ba sa goyon bayan mulkin zalunci da ake da kisan rayuka da hana noma da cin zarafi da tozarta bayan Allah. Amma ku 'yan abu yarima a sha kiɗa munafukai, watan ashe saboda da ke aka je Abuja shi yasa yanzu kika iya fitowa ki ba da kariya ki ce gaskiya yake faɗa. Ina gaskiyar tasa take?
Ina karatun nasa yake? Yanzu ne za a dinga wallafa mana wasu hotuna da yake karatun Ƙur'ani ko yake rubutun allo ko wani abu makamancin haka, da aka gano shi jahilin ne kuma duniya take yaɗa jahilcinsa. In ba jahilci ba, Allah ya baka dama irin wannan da zaka taimaki al'ummarka, amma biyan buƙatar ka kawai shine a gabanka. Lokacin da ake sace naka, ake kidnapping ɗinsu, ake garkuwa da su, ake yaɗa fasadin da ake aikatawa da su a bayyane, a yi musu fyaɗe, lokacin kake tafiya Abuja domin ka yi celebrating Democracy Day. Democracy akan doka take tafiya, ta amfani talakawa. Wannan abin da muke yaƙi a kansa fa haƙƙinmu ne da ya kamata nauyin gwamnati da kuma waɗanda suke kusantar ta su sauke nauyinsa har a gaban Ubangiji, amma ba su yi ba. Ba fa roƙo muke a taimaka mana ba. Wannan abin haƙƙinmu ne za a sauke, nauyi ne ya rataya a wuyan da su da waɗanda suke tare da su da magoya bayan su. Ku gaya musu gaskiya, amma ba ku isar da saƙonmu. Yanzu za ku zo ku yi mana wani rufa-rufa da warin bakin ku, ku buɗe baki ku ce abin da yake faɗa gaskiya ne, amma wasu ba su fahimta ba. Ku kaɗai kuke da fahimta ko? To da haka in kuka sake saka mana baki, sai mun tuge sauran mutuncin da ya rage muku.